Yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar. Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka da ake kira USAID a taƙaice ta ƙaddamar da wani shiri na musamman da nufin tallafawa al'ummomin wasu jihohi a ƙasar. Shirin zai mai da hankali ne wajen samar da wadatar abinci, ruwan sha da kyautata fannin kiwon lafiya har tsawon shekaru 5. Yusuf Abdullahi, wakilin Muryar Amurka, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kimanin dai miliyan 153 na dalar Amurka, wato kwatankwacin miliyan 90,000 na saifa ne hukumar ta raya ƙasashen duniya ta ƙasar Amurka USAID ko USAID ta keɓe domin gudanar da wasu muhimman ayyuka na raya karkara a yankunan Damagaram da kuma Maraɗi. Ayyukan da aka karkasa a fannoni uku kamar haka: wadata da hanzari da kuma girma.
Shirin zai karkata ne akan tada komadar musamman ta fannin kiwon lafiya, a bunƙasa kiwon lafiya, a bada tallafi ta magani, tallafi ta kayan aiki a cikin likitoci na karkara, da kuma fanni na biyu shine bunƙasa samar da cimaka.
Kimanin dai ƙauyuka 1,700 na waɗannan yankunan ne za su ci moriyar ayyukan da za su kwashe tsawon shekaru 5 ana gudanar da su, da kuma za su taka muhimmiyar rawa wajen sauya rayuwar mazauna karkarar da suka ci moriyarsu.
Ai kaji magajin nan gari duka na komin komin wanda abin da ya sha duk suna nan. Kuma kamin a girka shi wannan tsarin, sai da aka je aka yi bincike, aka gani menene matsalolin waɗannan wuraren wanda aka zaɓa wanda za a gudanar da ayyukan nan. Kenan za a girka shi ne bisa buƙatocin jama'a. To tun da bisa buƙatocin jama'a ne kuma tare da su za a yi, kenan dole a samu ci gaba.
To sai dai gwamnatin Nijar ta yi kira ga ƙungiyoyi masu zaman kansu da aka ɗora alhakin gudanar da waɗannan ayyukan irin su CARE da CRS da Save the Children da dai sauransu na ganin an dama da 'yan ƙasar Nijar a waɗannan ayyukan tare kuma da kiyaye dokoki na ƙasa.
Mun yi kira ga ƙungiyoyin da suka samu wannan tallafi su yi aiki da dokoki na ƙasa, saboda dukiyar al'umma in aka saka hannunka ya kamata ta je inda ya kamata ta je. A yi aiki kuma da dokokin ƙasa, saboda muna son a yi aiki da ma'aikatan ƙasa, ma'aikatan gwamnati, a yi aiki da gundumomi kamar merori da prefe da gwamnatocin jiha. Ya zama na kullum muna samun labarin me ake ciki, ina ke da matsala, dan inda ake kama gyaran huska, ka gyaran huska a ci gaba.
An gudanar da bikin soma gudanar da waɗannan ayyukan ne a birnin Yamai, wanda ya samu halartar wakilan yankunan da za su ci moriyarsu. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.